Mun ɗauko magana akan abin da ya shafi misali da ake ba mu na mutanen da suka gabata da kuma gwagwarmaya da manzon Allah yake ta fama da su, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. To an ba mu misalin wanda ake cewa wailul likulli affakin athim. Shiga uku ta tabbata akan affakin. Affakin shine mai yawan ƙarya, mai ƙirƙirar wa Allah ƙarya. Ƙire, ka gani ko? Athimin mai saɓo, ya zamo shi bai bi annabi ba, kuma sai ya ƙirƙiri dalilansa ya dinga kawo cewa kaza da kaza ne suka sa ba za a bi shi ba, ai da kaza da kaza. An lura kamar irin wannan. Sannan affak ɗin nan ya shafi talakawa da masu iko. Ka gani ko? Talaka ne yake ƙarya cewa wancan shugaban da yake bi shi Allah ya ce a bi, su malam ne, su Alhaji ne, an lura? Ko kuma shi kansa mai ikon ne yake ganin cewa yake ƙarya cewa ga wani mai kira, ko kamar yanzu kaga annabi ne yayi. To su kuma su Abu Jahil ne da su Abu Lahab da sauran manyan Makka, su ne suke ƙirƙire-ƙirƙire kan cewa sai sun gamsar da al'umma annabi fa ba a daidai yake ba. Su ɗin nan da ake gani su ne a daidai. An lura? Sannan kuma talakawa da suke faɗa da mabiya manzon Allah su ma cewa ai ba za a bi shugaban naku ba, ga shugabannin da Allah ya naɗa, wa yake faɗa da waye ya fi ƙarfin gwamnati? An lura? To shi ma duk mai kawo hujjojin abu wani wanda wannan wani ba yana jan mutane zuwa ga Allah ba ne, sunansa affak. Ka gani ko? To saboda haka ifik ƙarya talaka yana yi, mai mulki yana yi. Talaka ya ƙarya ya kare maƙaryacin mai mulki, ko kuma mai mulki ya ƙarya ya yaƙi mai kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Abin biya na haƙiƙa, abin biya na ƙarya ya ƙarya ya soki abin biya na haƙiƙa. An lura? Mabiya na ƙarya su ƙarya su soki mabiyan abin biya na haƙiƙa. An lura? To ifik kenan. To ya ce bani ya tabbata a gare su. Wane ne affakin athimin? Yace shine ya samu ayatin lahi, yana jin ayoyin Allah, ma'ana duk wani maganganu da ake kawa kira na Allah maɗaukakin sarki, tutla alai, ana karanta a gare shi, sun mai sirru mustakbiran, zai ji aya ta kawo wani abu da yake yi ta faɗa kuma ya tabbata eh haka yake, an ce kuma ba kyau, sai ce ba za a yi din ba. Sun ne yusurru mustakbira, sai ya nace akan abin da yake yi, ya yi girman kai cewa ai in wa'azi ne ba a riga su fara zuwa makaranta ba. Misali in mutum mai wa'azi ne, in kuma hankali ne ce ai ba a fi shi hankali ba, yaro ya taso a gaban mu. An lura da yake shi su annaba mafi yawa sun bi ga an fi ƙalubalantar su da irin wannan cewa su yara ne, ƙaramin yaro za mu bi, an ji ɗin Allah ne ya tura, amma shi ma ai bai zo mu bi shi ba. Da ya zaɓi wani ɗan babba babba mana a gari daga cikin manyan gari sai ya turo mana yaro, ai abin kunya ne a ce mun bi yaro kawai mu tun da dai haka aka yi shikenan ma. To shikenan sai ya sirri mustakbiran, sai ya nace akan ya tsayu akan yanda yake yana mai girman kai cewa wanda aka ce ɗin abi bai cancanta ba. Ka gani ko? To shine sai yake cewa ka allam ya sama, sai ya ji kamar bai ji ba, irin ya share, kamar wanda Allah ta'ala yake cewa ɗin nan abin nan menene ma abin nan wanda yake kira a waccan sura da yake cewa wanda ya kau da kai ga ayoyin Allah ɗin nan, ya ce za a tada shi gobe kiyama. A'a ma sai ya ce ya rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayati ko fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyin suka zo ka manta da su, ba wai ya a'a, ka san irin mutum yana gaya magana da manta da wannan, Allah da wannan karin magana, to shine fa nasita, ya share mata kawai, yaki ya ji yayi kaman bai ji, shine abin nan sai ka allam yasma'aha, kai ka ce ba a gaya masa ba. Ka gani ko? To shikenan tunda yayi haka yake ce to wannan fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishara, ka ce masa albishirinsa shi dan wuta ne, wutan ma kuma mai raɗaɗi. Ka gani ko? To duk mai irin wannan siffar an ce ai masa bishara shi dan wuta ne. Ka gani ko? Bayan da za a yi akwai wani lokaci da wani bawan Allah lokacin mutuwa a bace ne aka ce ana zargi Qur'ani, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa jannatul firdaus makoma. Ina jin kuma lokacin ne ma yake cewa lalle wannan mutane sun daina Allah, ko kuma sun mai da Allah bai da aikin yi, yanzu a bacin ne za a ce jannatul firdaus makoma. An gani ko? To shine, to in ka lura me yasa suka wannan ma Allah yake inkari da cewa an ce da Abacha jannatul firdaus makoma? Saboda wannan abin da Allah ya faɗa ko? Abacha ya yi kunnen ƙashi ga mai kira zuwa ga abu Allah, kuma har ya fito ƙarara ya ce laifin malam Zakzaki shine ya ce babu hukuma sai ta Allah.
Babu tsari sai na musulunci, ko ba mu da tsari sai na Allah. Haka ya faɗa a kotu, sai ya mutu kuma. To kuma sai ake cewa Allah sa jannatul firdaus ba kuma. To wannan ba mu san wata irin firdaus ba ce ba. To shine malam Zaini ya ce saboda kun raina Allah. Ka lura? To shine to yake cewa sai ya nace ya ci gaba. To in ce shi dan wuta ne a masa bishara. To sai yake cewa wa idza alima min ayatina shay'an, can an ce yasma'u ayatin lahi tutla alaihi, yana jin ayoyin Allah ana karanta masa. Nan kuma wa idza alima min ayatina shay'an, in alima shay'an, ya tabbatar da wani abu. Alima nan shi ma ayatina sun ce Qur'ani, amma alima shay'an min ayatina, in yayi yaqini da wani abu na daga mu'jizar mu. Aya wanda Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Akwai aya tana fita a jikin mutum? A'a, mu'jiza. Ka gani ko? Hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq. To irin wannan aya ce a nan ake nufi cewa wa idza alima ay tayaqqana shay'an min mu'jizatina. Ka gani ko? Ittakazahu zahiri riƙe ta a matsayin ya dinga istihza'i. Ai ka ji mutum ma kaza kaza. An lura kamar wani bawan Allah da aka ce yana jawabi yan shi'a matsafa ne, in suka kai ƙwarewa a wajen tsafi ko mutuwa, dubu malam Zakzaky an kakkashe shi yaƙi mutuwa saboda mugun matsafi ne. An lura? Kaga aya Allah ya gani. Kuma ka lura kuma a garin da kusa da masallacin da wani ya yi jawabi ya ce in dai wannan harbin da aka yi malam Zakzaky, in dai mutum ne adi to ya gama. In ku haka ga ya tashi to akwai abin da Allah yake nufi da shi, kuma shi ma nan izalan ne. An lura? To shi kuma wannan sai ya ce ai tsabar tsafi ne na yan shi'a an suka kware rawa fidawa, wato ainihin in suka kware suka fice a wajen sihiri, sai ka ga yanzu dubi kamar Zakzakin nan an kakkashe shi ya ƙi ya mutu saboda mugun matsafi ne. Ashe ina na kwajale?
Can lallai kam.
Eh, me ɗaura ɗan kwarjalle yanzu yana ina?
Wani.
Da sauran duk wasu gaggagaggan matsafa da aka sani, me yasa tsafin su bai musu ba? Ina a gumbulu na lokacin Shehu Dan Fodiyo, mai tashi sama ya ɗauki manya-manyan almajiran Shehu Dan Fodiyo ya raba su biyu ya jefo su ƙasa, sai da Shehu ya zo fagen dagar da kansa. Yana ina yanzu? A'a, ashe tsafi yana tasiri akan Allah. An yi wannan mutum ya fuskanci tauhidin nan da suke faɗi na wato ainihin aqida as-sahiha ko tauhidi. Anya yana da tauhidi ko in ya ce wai malam Zakzaki tsafa tsafi ce ta hana ya mutu, amma an kakkashe shi. Kaga ko an yi tashi an kakkashe ka kisan, ashe ba ɗaya ba biyu ba aka yi. To wannan kenan. So sun san aya, sun ga aya kuma sun tabbatar ayar Allah ce, amma ittakhadhuha, shi wannan an ce ittakhadha hudwa, ana magana ne da mutum shi kadai, kai kanka tun daga kan talaka har zuwa kan mai iko. Saboda haka wannan aya ta kowa da kowa ce, ko talaka ne ya ga abin da yake wannan tabbas Allah ne yake wannan abu, ya ce Allah yaushe Allah zai taimaki wannan yan shi'an? An lura? Ya ce yan shi'an yawwa. Ko wani dan uwa da na tan labarin sa a nan, yana da wani uban gidansa a Abuja, to dan ƙungiya ne shi ma, dan ƙungiyar ne dai haka sai ya zama Allah ya taimaka family ɗinsu sai fahimci kiran malam Zakzaki. To shine sai suke ta masa abin nan da aka yi waƙiya, suke ya ku yi addu'a ku a banza, ha amma Allah ce wannan ya shafi huɗu ba cewa amma kun yi addu'a a banza Allah ba zai karɓi addu'a masu zagin sabbai ba. To wata rana kwatsam sai tafiya ta kamo su da ya shi dan uwan ya jawo shi a mota, za su to za su dawo wani gari ne, yankin Koko ne, ko mutanen Koko ne. To shi ne sai da suka zo dajin nan na wajen Birnin Gwari suka tarar yan kamun jama'a da yan farautar yau kidnapping sun tara hanya an riƙe. Shi ne sai Alhaji yake cewa da wannan uwa, sai da muka ce muku ku daina yin addu'o'in nan naku, yanzu gashi nan duk addu'ar ku ta rikice ƙasa. Sai na dan uwa ya ce aka magana kai ne kake faɗin wannan, ka manta rana kaza da rana kaza da rana kaza da lokaci kaza, bayan an mana abin da aka yi mana a Zaria ko ce Allah bai karɓa addu'ar mu mujrimai ne, kuma yanzu ka dawo ka ce addu'ar mu ce ta yau Najeriya haka, anya kenan Allah yana sauraron mu? Sai Allah gafara ka daina wannan magana. Kuma ka kaga shi ma ita kaza huzwa. To kaga ayoyin Allah ne duk ga suna bayyana. To da ɗaiɗaikun mu da masu iko gaba ɗaya duk ba wanda bai ga aya akan al'amarin abin da ya shafi ƴan uwa ba. An lura? Akwai wani nan da yake ban labarin wani a nan wajen ƙofar ruwan nan ne ma, yana ta istihza'i da abin da ya aka ya sai Allah ya fito masa da wani ƙurji haka a daidai nan ɗinsa, yana gundume mai yin riƙa yana ta zubar da ruwa, aka ɗaura masa agogo. Sai wata rana ya rugo da ya ce dai ɗan uwan ce kaga wani wallahi abin da nake yi malamin ku shine Allah ya jarraba shi, ɗan tawaye ne, ka san sun fi kowa zafawa, amma sai ya gane lalle wannan abin da yake wa malam Zakzaki shi sa Allah ya ɗaura masa wannan agogon, kuma gashi nan suna ta gogoriyo ya rasa ya zai da shi.
An lura? To amma kaga da ya saranda ya kame bakinsa sai ya mutu. Sai kurjin ya mutu, ba shine ya mutu ba. Amma inda ya zama ya sirru mustakbiran, da yanzu ba ya duniya. Wallahi da yanzu ya kai shi wannan agogon da yake gani. To amma tunda ya gane, to sai da to alima min ayatina, shi wannan ittakazaha ta zama masa hujja. Ka gani ko? Sai ya dawo ya daina sukan, ya gane. To haka kuma ɗaiɗaiku da jim'in jama'a duk ba ga aya ba akan abun da ya shafi su sai da haka hafizahullah. To shikenan, bari mu wuce ko? Sai ke cewa ita kaza ya riƙe ta a matsayin abin istihza'i. Yanzu kamar ko sai da kaga ai sun yi magana cewa muna faɗin magana ba dan girman kai ba, dan muna ganin mun isa ba. A'a, wata falala ce Allah ta'ala ya ga dama ya yi mana ba dan mun cancanta ba. Sai wasu suka mai da abun istihza'i, mun ce musu an dagargaza kashi. Ya ji mutumin nan lalle ya sha harbi, duk ruɗe ya ce mata za ya ce kashin ya dagargaje. An lura? Wasu wace kaji wai ido ya fita ya mayar. An lura? Ko zuwan da su malaka suka kaga ya maimaita daman riƙe cewa su sun ɗauka ma idan da aka mayar wancan ne. Ku duba fa, a gun ne ma ana harbin, ana operation, suna buɗe wuta ba, ido ya salle ya fita, aka ce sai na mayar, ya ce sun ɗauka wancan idon ne. A'a, to me ne iman wannan ɗin da aka sa? Daga ina? To kaga wannan ba ƙaramin ayoyi ba ne. To amma al'ummar ƙasar nan ta ɗauki abin a matsayin izgili. Da aka saka sayar a baro da wannan yanayin da yake a ciki, suka yi izgili. Yanzu kuma da sai gan shi, in sun ga hotonsa fefes, yanzu dai a Najeriya ne ban ga wata fuska da take kyau irin fuskar zai ba. Sai ce ga makaryatan banza yan shi a suke ta ce an harba wannan, ashe ma ba abin da aka yi ma. Gashi nan ma sai mutum ya ce gashi nan ma duk ya fi mu lafiya. Eh, duk ya fi ku lafiya. To kaga aya Allah ce ita ma. To ita ma maimakon har wala su yi amfani da ita, sai suka riƙe ta istihza'i. Can a harba sun ce an gama da ku. Nan kuma sun gan shi bai san ce ashe ban ƙarya ne duk ba. To Allah ya sa duk ga hotunan nan kuma su suka yi kansu suka daddora. Suka yi ta yaɗawa.
Sai wani izala ne.
Eh. Na'am.
Shi kawai ganin hoton Said da Manjo Hamza Al-Mustapha nan sai tayan masa da hankali.
To.
Sai yake cewa banda ya sha hawa mambari yana zagin malam. Wallahi da malam Zakzaky mutumin kirki ne, sai ya bi shi. Amma kawai matsalar ya zazzage shi, bai san da wacce fuska almajiransa za su kalle shi ba.
To ai da kyakkyawan fuska, irin fuskar da almajiran manzo Allah zai kalli Umar dan Khaddabi. Ya san dai har kashe kashe yayi kafin ya zo a ce ya musulunta ko? To irin fuskar da almajiran manzo Allah zai kalli Umar dan Khaddabi, kai ta ma wuce nan mu kallon da za mu ma. An lura? Tunda shi daga baya wata fuskar ta dan canza, ai ya canza ko? To amma mu dimin da'ima muke sa masa ran insha Allah muna tare da shi. Kuma yanzu ma tunda dai zuciyarsa ta kada, shi ma Allah ma tuni ma har ya yafe masa. Har ma Allah ya yafe masa, ina ruwan Allah shi. Yawwa, ai Allah mawadaci ne, daman burinsa kaga aya ka yadda da ita. Wannan shine abin da ake taɗi akai. To ulaika lahum azabun muhin. Wa'anda suke irin wannan su ga ayoyi su diyan da za a yi sun juya sun istihza'i da ita, to suna da azaba muhinun ta wulaƙanci duniya da lahira. Yanzu abin da ya faru gare mu ko aka buɗe mana wuta aka ce gabara nan gabar ta nan, yanzu ina ne bindiga ba ta kuka? Yawwa, ka gani ko? Su ma tara hanya suka yi, birni da ƙauye, cikin gona, cikin mota, sai dai ga an cinna muku bindiga tana muku kuka. Me ya jawo wannan istihza'i da kuke? Sai kuka za azaba ta wulaƙanci. Ba azaba wulaƙancin da ta wuce a zo garin ku a yaban muku mata a tasa su gaba da bindigu. Mu ma haka aka yi sassoshi, aka ɗaɗɗaura hijabin wannan da wannan da wannan aka kora su. To haka ake matan mutane yanzu, kuma sun ƙi su gane su juyo ayyo kwana. Ko wata baiwa Allah da suka tattauna da su sai akan abin da ya shafi, ana magana akan abin da ya shafi, tambaya ce sosai suke mata akan abin da ya shafi hujjoji na cewa su shak suna nan, menene madogara. To ta faɗi wata kwana, shi ne shi sai ya dakatar da ya ce mu ma akwai wani ƴan uwa, ya faɗi ɗaya ma babba ne yana nan Najeriya, ya ce wasu mutanen nan ƙasar Najeriya ne suna gindin Ka'aba suna addu'a. Sai wani balarabe ya zo, balaraben ya ce musu shi daga Iraki yake. Sai ya ce musu ko almajiran malam Zakzaky ne? Suka ce, ya ce to zai fito kuma idansa zai warke ya fi na da, kuma duk abin da aka yi masa sai ya shafi kowa a Najeriya. Wannan sai ne yake gaya ita wannan baiwa Allah, ya ce kuma sannan akwai wasu manya daga cikin almajiransa an ɗauka sun mutu.
To ɓoye su aka yi, za su bayyana. Wannan sai ne bai gaya wannan baiwa Allah. Ka gane, tana ba shi hujja ne akan cewa madogarar ta Malam Turi yana nan. To da ta gaya masa shine shi ma sai ya ce to ko shi ma sai ka mata wannan kalma, ya ce an ɓoye manyan almajiransa. To shine sai da yake ce mata, to kin ga mu mun fito da izinin Allah, ya ce kuma kin ga ido gashi da ce ya ce kuma kin san halin da Najeriya take ciki a yanzu. Ya ce eh. Ce to kin ga a magana wancan Balaraba, yanzu abin da muke jira bayyana wannan malaman. An lura wannan sai ne fa yake gaya mata.
Insha Allah.
To Allah ya gaggauta bayyana mana da waɗannan malamai, al'umma annabi da iyalan gidan tsarkaka. To kaga uku sun tabbata, saura ɗaya. To wa ma zalika bi ma ce wa ma wahidin ala Allah bi azizin, ɗayan ma ba bai gagara Allah ba, ganin dama ne, akwai hikima da Allah da ya sa ɗayan ma bai tabbata haya. To wannan kenan. To yake cewa azabun muhin ta tabbata ga masu ganin aya su kau da kai su mai da ita abun wasa. Min wara'ihim jahannam, subhanallah. Yace bayan nan ma kuma, bayan haka, bayan wannan bala'in da su gani nan duniya na azaba muhin, to kuma akwai jahannamu tana jiran su. Jahannamu tana jira. Kaga Allah ya sa a gida. Kaga wannan ba Allah ai ya kamata ko ya ce yayi zagi, yayi istihza'i, to yanzu ya ga abin da ya gani yasa ya ce zai to ya dawo kafin ya wulaƙanta in bai zo ba. Kuma in ya wulaƙanta, sannan bayan wulaƙanta, min wara'ihim azabu jahannam, bayan wulaƙanta akwai azaba ta jahannama tana jira, za a je a same ta. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, ya ce kuma ma kasabu, abin da suka tsorurta suka tanada. Ka san ko addini mai yanzu mai da shi ne iktisabi, sallah ta iktisabi, qira'a ta iktisabi, shine neman kuɗi, taran dukiya. In mutum yana karatun Qur'ani sai ka ji ko ya shiga makaranta so yake yi ya karatu ya samu takarda mai kwari, ya samu babban ofis, to shine iktisabi. Ka gane ko? To shine yake cewa ba zai amfana musu komai ba, ba zai amfana musu komai ba. Shine la yughni anhum ma kasabu, abin da suka tanada, abin da aka nema ta hanyar goyon bayan azzalumai na da da na yanzu. Su na da can da suka wuce, me ya amfana musu? Yanzu kamar mutanen Fir'auna da aka ce an halakar da su, sun bar jannatun wa iyunun wa zuru'in wa maqaman karimin, ko duk irin wannan aka ce wa awrathana ha qauman akharin. To me ya amfanin neman da suka yi suka tara suna rigima da Allah? Allah lokaci guda musu kwab ɗaya.
Babu.
To inda ma sun dawoma a duniya suna ci, in kwanan su ya kare suka mutu, abin da suka tattara. Yanzu misali wanda ya fito da kwantenan nan yana raba gana mazgo mazgo, suna yana da ita fa da yawa fa yanzu. Ranar nake ko juma'a da nake ce muku ɗin nan, wasu na ga suna Allah ya isa, suna ya kuso wani abu a cikin dab dab irin motar ta Dangote, suna wallahi jama'a kun ga kuɗi, kuɗi ne wannan lodi ba dab ce guda uku a jere irin na Dangote ɗin nan, duk kuɗi ne sun yi isbiya sun lalace.
Yana.
Suka ce kun gani an tara su, za mu mutu da yunwa, ga kuɗi za a kai bola, duk sun lalace, kuɗi ne san ka san ka ga su cikin dafa dabai guda biyu irin ta Dangote ɗin nan. To da Allah wanda ya tara wannan, me amfanin ta a wajensa da ta riɓe? Ya yi asara, kuma sai an tuhume shi a ina ya samo ta ya ajiye ta, kuma ya almubazzaranci ta lalace. Da ya raba al'umma annabi fa, ya kake ganin ya shiga kabari? La ilaha illallah. To irin wannan kenan yake cewa wala yughni anhum ma kasabu shay'an, ma kasabu abin da suka nema a nan duniya suka tara, wala yughni anhum shay'an, ba zai amfana musu komai ba. Wala mattakhadhu, musamman kuma abin da suka riƙa min dunin layi, kaman wala mattakhadhu awliya, ko kuma man mattakhadhu abin da suka riƙa, aka yi taglibul ghairi aqil alal aqil. Mattakhadhu abin da ake riƙa awliya, abun biya. Ba an ce mai guni la guni maulan a maulan ba? To mattakhadhu awliya min dunillahi, abin da suka riƙa abun biya wanda wannan ba daga Allah ba, Allah ne ya ce a riƙe su abun biya ba, su ma ballantana su ba su amfana musu komai ba. Abin da ka nema bai amfana ma komai ba. Wanda ka bi a matsayin jagora kuma ba Allah ne ya ce ka bi shi ba, shine min dunillahi, daga wani Allah, ya ce shi ma ba zai amfana musu komai ba. Ba su da wani jagora da su kafa hujja gaban Allah su ce wannan muka bi. Shi ma zai ce ba ruwansa. Iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijina minan nari. Ku duba ku gani jama'a, ka gani ko? To wannan shine Abin da ake jin tsoro. To saboda haka masu irin wannan istihza'in, bayan wannan wulaƙanta za su yi a nan duniya, suna da jahannama. Bayan jahannama abin da suka tara ba zai musu amfanin komai ba. Iktisabin nan ta nasu sallah suka karatu, ko mutum zuwa ya duniya ya ta karatu sai Qur'ani sai da ya haddace ya rubuta. Shi ma ya iktisabi ta qira'a, ya nemi Qur'ani ya samu, amma ba zai amfana masa komai ba. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya. Haka nan kuma abin da suka riƙa saba goma bayan Allah, da nace ta gari aka ce ma da a ce wala manittakhadhu, kaga an jayar da mutane kenan. Amma sai aka yi amfani da tun da su yan da gumaka suke riga a matsayin jagorori zuwa ga Allah. Mu kuma na yanzu su shugaban ƙasa ne da su gwamna da su ciyaman, mutane ne ake sassaka. Yanzu kamar kaɗa ƙuri'a da ake sassaka bai da bambanci da mai sassaka gunki. Matsayin wani sabon Ubangiji ne, tunda zai hau ne ya tafi da kai maka tsari, amma kada mai tsarin daga wa? Daga shi ko iyayen gidansa na kafaran duniya. Ba littafin da ake biya nawa nasu, ba na Allah ba. To saboda haka abin da suka bi ko wanda suka bi ba Allah ya ce a bi shi ba, shi ma ba zai amfana musu komai ba. Walahum azabun azim, suna da babbar azaba. Kaga ninkin ba ninki kenan kan abin da ya shafi na baya ko? Yace to hadha huda, wannan abin nan ita a gaskiya. Wa hadha huda, wannan shiriya ce, nuni ne. Kamar yanzu wannan maganar da muka yi, iya abin da Allah ya kwatanta mana ɗin nan, ai ina jin mutum ya gane abin da ake nufi ko? Yawwa, shine yake cewa hadha hudan, wannan ita ashiriya, inji Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka idan aka bi wani abu ba wanda Allah ne ya ce a yi ba, shine ya ce hadha alquran, wannan magana ta Qur'ani, hudan ai wasilatu hidayatun nasi, tsani ne na shiryan mutane, abi a shiryu. Walladina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijzin, ya ce wa'anda suka kafirce da ayoyin Allah suna da azaba min rijis, daga mummunan abu. Azaba yanzu misali ko ruwan rijiya ko ruwan kogi ko ai ko shine mutum ya faɗa a ciki, ai azaba ce in yi mutu ko. To wannan rijis, azabun mun rijizin, kamar a ce wutar da ake hura a gasa burodi, nan za a je a saka mutum, ko kuma ruwa na zafi an dafa shi a je a jefa mutum a ciki, ruwan zafi yana da albarka. Kaga da ɗaya buki mutum a jefa a teku, sai a ga wannan mai sauƙi ne, sai a jefa shi a cikin ruwan zafi dafaffe yana zabalbala. An lura? To shine azabun min rijizin alimin. Azabun min rijizin, rijizin shine abin da daman shi ba wani abu ne na kamar ruwan kwata misali, a ce mutum a bai ruwan kwata ya sha, a bashi kamar jarka biyu, kamar 50 lita guda biyu, a ce sai ya shanye, a tasa shi a gaba ko. To da ruwan kwata 50 lita guda biyu da kuma ruwan rijiya ko masuwan wata ne kuma mai sanyi 50 lita guda biyu, me bambancin su? Kaga duk ɗaya azaba ce, in dai ce aka yi mutum sai ya shanye. To balantane kuma wannan sai a girɓata ruwan ma ba mai daɗi ba ne kuma a ce sai ya shanye. An lura? To ka shine min rijizin, azaba ta rijiz. Rijiz shine abin da daman a sigarsa shi kaɗai ma a nau'in azaba ya ce ashaddul azabi alimun mu'allamu, ita ce mai raɗaɗi. An lura? Yace Allah Maɗaukakin sarki alladhi sakhkhara lakum, ya ce Allahu alladhi, ay huwa Allahu alladhi, Allahu Allah huwa alladhi sakhkhara lakum, shine wanda ya hore lakum albahara, sakhkhara lakum albahara, shine ya hore muku kogi, li tajriyal fulku fihi, dan jirgi ta gudana a ciki, jirgi ta tafiya a ciki. Litajriyal fulku fihi, shi as-safina, a gane ko? Litajriyas sufun, to aka ce fulku, fulku sai aka ɗauki mafi ƙanƙantan jirgin ma kaman kwale-kwale, ka gane ko? Fulku. In aka ce sufun, irin manya-manyan jiragen nan da suke yo gaggagaggan lodi, shi sa aka tashi siffansa iyalan annabi sai aka siffanta su da mafi girman jirgi, safinatu nuhin. An lura? Sai aka mafi girman jirgi wanda yan ƙananan ƙananan, to safinatu nuhin shine iyalan gidan annabi. To sai ke cewa a riƙe Allah shine wanda ya hore muku kogi, litajriyal fulku fihi bi amrihi, domin fulku ta gudana a ciki, li amrihi, da umarnin Allah, bi amrihi, da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar nan fulku ɗin nan ita ma tana ɗaukan iyalan annabi, baharin ɗin nan yana ɗaukar duniya. An lura?
Allah ne ya hore muku duniya domin iyalan annabi su tafi da al'amarin duniya ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasulullah bi amrihi. Kamar yanzu kiran da ake yi a zuwa abu Allah, abu Allah da kamar da manzo Allah zai ba da ya ce ni tarkum bikum thaqalaini ko kitaballah wa itrati. To ka gani su ne aka to fulku ɗin nan akwai fassara iyalan gidan annabi da take kawo ta da cewa fulku duniya, ai bahar ɗin nan duniya ce. Kuma haka ake cewa kamar wani baitin taɓa kawowa na mai littafin Riyadu Salihin wanda shi ana mana ta'alim da ake cewa inna lillahi ibadan futana ko talaqud dunya wa khaful futana nazaru fiha wa lamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna. Allura ya ce inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wayayyun bayi, talaqud duniya sun saki duniya, wa khaful futana kuma sun ji tsoron fitina ta duniya, ma'ana suna jin suna zuhudu akan abin da ya shafi fitina. Allah ya ce da dukiya da mata da yaya fitina ne ko, to suna taka tsantsan akan fitinar duniya har wala yau. Kuma ya ce nazaru fiha, sun tsaya sun wa duniya kallon tsaf. Walamma alimu, kaga wa idza alima min ayatina shay'an, walamma alimu, lokacin da suka tabbatar suka yi yaqinin annaha cewa ita duniya laysat lihayyin wadana, ita ba mazauni, laysat wadana, ita ba mazauni ba ne na dindindin lihayyin garayayye, ja'aluha lujja, sai suka mai da ita lujjatan. Lujjatan shine ya kware kware kogi, lujjatan ka gane, suka mai da ita kogi shine kaman sakara lakum albahara kenan. Ja'aluha lujjatan, sai suka sanya duniya suke mata kallon kogi. Wattakazu salihal a'mali fiha sufunan, wattakazu salihal a'mali, suka riki salihal a'mali fiha a cikin duniya, suka zama musu mai sufunan kogi. Salihal a'mali su ne albaitin rasuli. In wani ce hujja ko annabi Nuhu da ɗansa zai dirmi a roko, ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Qala kaga dai ko innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, shi aikin banza ne, bai cika dan annabi ba. Ashe dan annabi amalu salih ne. To salihal a'mal, kyawawan ayyuka, su kuma su ne albaitin rasuli. To waɗanda suka riƙi 'ya'yan annabi su ne. Kaga kuma wannan hadisin na tarikun fikum ko ai misal ahli baiti fikum ko yana ce kasafi na tunuhin ko man rakibaha naja wa man takallafa anha garika ko wa halaka ko. To kaga wannan fassarar da hadisin aya wannan baitin ya fito a cikin nan. To shine abin da Allah yake nufi, mun hore muku da abin da ya shafi bahar kogi. To da duk da wannan kogin da aka ba mu shi ma an jiragen suna gudu a ciki ko. To wannan haƙiƙi kenan. Sai kuma wancan na mujazi baɗini na duniya a wajen ahal baiti su ne kogi ce, kuma su ne suka zama mana jirgi da za su gudanar da duniya. Alam wali tabtagu min fadlihi, domin ku biɗi falala na Allah Maɗaukakin sarki. Muna cewa inna tawajjahanaka ko wa mene inna tawajjahana wa tashbana wa tawassalna bika ila Allah ko menene litacha eh wa qaddamna ka bayna da hajatina ila Allah ko menene ku ƙara sabon gan mana. Yawa to shine ishba lana, to shine abin da walitabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falalar Allah ta dalilin wayannan fulku din. Kaga su muke sa a gaba. To shi ma sai Allah ya ce bi amri wali tabtagu min fadlihi, dan ku nemi falalolin Allah madaukin sarki ta hanyar su. In ba ta wajen su ba ka samu komai ba a wajen Allah madaukin sarki. Ce wala allakum tashkuruna, kuma mun yi haka dan ku yi mana godiya, ku bauta mana. Godiyan Allah madaukakin sarki har wala yau kaman raya al'amarin su wannan fulkudin Ahlul Bait da muke, shi ma yana daga cikin godiyan Allah. Mun gode wa Allah madaukakin sarki ne. Ƴan ranar bakin cikin su ta zo mu bakin ciki mu taya su, duk da ba sa nan yanzu muna yi a madadin su. Ƴan ranar farin cikin su ta zo mu yi, duk da ba sa nan mu yi a madadin su. To shine yake cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi, kuma sannan shine ya hore muku abin da yake cikin sammai wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai, jami'an gaba ɗayan su minhu, duk daga Allah suke. Ko duk komai ne gani ya ce inna fi zalika, a cikin wannan al'amari da Allah ya yi mana, ka gani ko? To shine sai yake cewa la ayatu, wallahi akwai dalilai da suke gwada cewa akwai dalilai ne da suke gwada cewa akwai Allah madaukakin sarki, ka gani ko? Amma gasuwa ya ce liqaumin yatafakkaruna, ga masu tunani. An lura?
Ga masu tunani, in mara tunani ba zai gane ba. To kaman nan ne ƙarshen ayar? Nan muka yana zango? To shikenan, insha Allah, Allah ya ƙara mana fikira. Allah ya kai mu gobe kenan sai mu ɗora ta. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara barin mu da iyalan annabi. Yana da aminci Allah ya tabbata a gare su. To insha Allah za mu yi da zango wannan sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe kenan. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli